له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin suratul hajji, sura ta 22 daga Bakara.
نعم.
Jiya in ban manta ba mun ajiye ne ƙarshen aya ta 63. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 64. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta mu duniya da lahira.
نعم.
Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna roƙon Allah ya cire mana riya cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya sa mana ikhlasi a ciki da kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. A hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 50. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. A jiya muna nan inda Allah ta'ala yake bayyana mana irin ni'imomi da Allah ta'ala yake wannan bayin nashi. Bayan mun ji cewa shi Allah ta'ala mai gafara ne, sannan kuma mai afuwa ne ga wannan al'umma. Mun ji hatta yaƙi da ya faru a cikin wata mai alfarma, wanda Allah ya hana yaƙi a ciki, amma da larura ta kama sahabbai suka yi, sai Allah ya ce ya yafe musu.
Gaske.
Sannan Allah ya nuna cewa shi ne gaskiya. Sannan duk abin da ake bauta na koma bayan Allah na gumaka, wannan duka ƙarya ne. Kuma mun ji cewa shi Allah shi maɗaukaki ne, sannan kuma shi Allah mai girma ne, yana ƙasƙantar da dukkan abin da ba shi ba. Har ma a cikin malam ya ce duk ayoyin suna nuna ne irin girman Allah ta'ala da kuma girman ikon shi da ƙudurar shi da iradar shi. To a jiya mun shiga wannan ayar da Allah ya karanto, mun je ƙarshen ta, to sai muka ajiye. To shine anan sai Allah ta'ala ya ce a ita ayar tana nuna alam, alam tara, ma'anar alam ta'alam, shin baka sani ba? Anan tara ɗin sai fassara shi da ta'alam. Alam tara, shin baka gani ba? To amma sai anan sai aka mai da shi ganin sai zama al'ilmu. Maimakon ganin sai aka ce to a amfani da ilimi anan a ilmantu, ba ganin kaɗai ba kawai, a'a, ka sani in baka sani ba. Annallaha, cewa lalle Allah anzala minas sama'i, shine yake saukarwa daga sama ma'an ruwa. Ma'an din anan shine maf'ulun bihi.
Na'am.
Anzala din shine fi'ilin, ma'an din kuma shine maf'ulun bihi. In ka ɗauki wancan lafzul jalala shine zai nuna maka Allah shine mai yin. To amma sai zama mabniyun alal fatihi saboda zuwan anna. Da anna ta zo sai ta mai da sunan sai zama fataha, sai zama ismin inna.
Na'am.
Anna mansub. Yace anzala shine yake saukarwa minas sama'i, kuma nan jari ne da majaruri. Allah shine yake ya saukar da ruwa daga sama madaran, wato saukar ruwa shine madaran. Wato tusbihul ardu, sai ƙasa ta zamo mukudarra, koriya, abin yi wa koriya, ta zama koriya shar. Da me take zama koriyar? Sai ce bin nabati, da fidda tsirai. In aka fidda tsiro, duk ciyawa da za ta fito a bayan ƙasa sai ga ciyawar koriya ce. To shi yasa aka ambace ta mukudarra, sai ga kore shar, ƙasa ta fito da tsirai, ciyawar da baka shuka ba ma sai ga Allah ya fito da kayan shi. Sannan haka wanda ka shuka ma kuma sai ga Allah ya tsiro da shi kore shar, mukudarra kenan.
Wa haza min asari qudrati, wannan yana daga gurbin iko na Allah ta'ala. Kudura ce ta Allah. In ba kudura ta Allah ba wanda ya isa ya fito da tsiron da ke cikin ƙasa. Sai ya ce kuma sannan ka sani inna Allah, lalle shi Allah, latifun mai luɗufi ne bi ibadihi ga bayin shi, fi ikrajin nabati, cikin fidda tsire, bil ma'i, da ruwa. To wannan shi ma luɗufi ne. Kabirun, sannan kuma shi Allah masani ne bima fi qulubihim, da abin da ke cikin zukatan bayi, inda ta'akirin madari, in aka samu jinkirin saukowar ruwa. Sai Allah ya ce
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Allah ya ce Allah shi masani ne sannan mai luɗufi ne ga bayin shi. Ai luɗufin ne ya sa kake ga kowa yana cikin hayyacinsa. Wannan ɗin luɗufi ne na Allah, kamar yadda ajiya ayar ta gaya mana, mun yi bayani a kai cewa ci da bayi da ƙosar da bayi da arzinta bayi sai shi Allah. Allah ne kaɗai zai iya wannan aiki. Shi ya saka ta inda za a gane haka, ga shi in aka saukar da ruwa ai ana yin noma. Duk duniya ko ina ana noma. To duk inda aka noma kuma ka kula ana samu. Duk abincin da kake ga muna ci ɗin nan, kowane kala na abinci, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ko ka ce shinkafa baka da fara, da 'yar gida da 'yar waje, da hatsi da dawa da masara, wannan kaga duka dangi ne, asnab ne na abinci. Ai duka wannan dangin abinci ne iri-iri. To duk gaba ɗaya, da wanda za a sako daga ƙasar waje da wanda za mu noma a cikin gida, duk in ka kula a ina suke fitowa? A cikin ƙasa. Duk maɓuɓɓugar guda ɗaya ce, duka a cikin ƙasa ne. Kuma waye yake badawa, waye yake fiddowa? Allah ne. Allah shi ke bayarwa ya fitar saboda bayansa sai amfana da shi. In kun ci ya ishe ku, har sai ku ɗauka kuma ku fidda maƙota ƙasashen waje su masu amfana da shi. In a jiha ne sai ga an fidda waccan jihar don su masu amfana da shi. Can inda aka kai su ma kuma akwai irin nasu abincin. To kaga wannan duka in ka kula ashe luɗufi ne na Allah ta'ala. In Allah bai yi luɗufin ba, in ana ga noman da ke bayarwa sai a noma kuma sai ya hana. Amma kuma saboda tausayi na Allah ta'ala sai ga an noma kuma ya bayar, kuma sai ga an ci abincin. Wanda bai noma ba ma sai ka ya ci ya koshi, kuma wanda ya noma ya ci ya koshi, wanda bai noma ba ma dalilin dan uwansa ya noma kuma sai ya ci ya koshi. Duka me? Duka wannan luɗufi ne na Allah ta'ala. To shine sai ya ce kuma masani ne da abin da ke cikin zukatan bayi. In sun samu dan wata irin matsala a rayuwa kuma sai ga suna ta koke-koke, ko ka ji maganganu marasa daɗi ma suna fitowa a harshen ɗan adam banda na zuci. To wannan duka sai Allah ya ce ya san da shi. Amma tausayi na Allah kuma sai ga ya ƙyale bayansa, bai kama kowa da azaba ba. Sai Allah ta'ala ya ce lahu ma fis samawati, kuma dukkan abin da ke samai bakwai, kuma fil ardi, abin da ke kasai bakwai, duk gaba ɗaya na Allah ne. Ala jihatil mulki, a bisa fuskar mulki mallakarsa ce. Wa inna Allah, kuma lalle shi Allah, lahul ganiyu, shi Allah mawadaci ne, sannan kuma alhamidu, Allah mai yabo ne, mai godiya ne da auliyaihi, ga waliyansa. Sai Allah ya ce
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك، سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Sai Allah ya ce alam tara, shin baka gani? Har yanzu anan shi ma sai ce alam tara, ma'ana ta'ala, baka yi sani ba, annallaha, cewa lalle Allah, sakkara lakum, shine ya hore mu. Yana gaya wa bayi ne ni'imomin da yayi. Shin baka sani bane? In baka sani baka sani mana.
Na.
Annallaha, cewa lalle Allah, sakkara, shine ya hore lakum, gare ku, ma fil ardi, abin da ke cikin kasai, Min al-baha'imi, na dabbobi.
Na.
Duka horewa ce ta Allah, ya hore mu ku yi amfani da shi tun daga kan raƙumi har zuwa kan shanu har zuwa kan awaki da tumaki, su ne baha'im.
No.
To waɗannan dabbobin duka taskir ne na Allah, Allah ya hore. Yanzu in ba horewar Allah ba, ta yaya za ga raƙumi ɗan adam ya sarrafa shi? Ai sai horewa ta Allah. Amma inda za ka haɗa raƙuma 100 guri ɗaya, ka ɗaura akalar wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, da ka kama akalan na gaban, ko yaro ne in ya kama ya ja kawai, duk ɗarin nan za su bi shi.
Gaske.
To wannan taskir ne, horewa ce ta Allah. Sannan haka kuma in za ku ci sai ku kama kuma sai ku soke shi, kuna soke shi sai ya faɗi, kuma sai ku yi amfani da shi. Da ka dubi bajimin sa ka san horewa ce ta Allah. In ba horewa ba, yaushe za ka samu damar da har za ka kada shi, har ka huda mar hanci, ka sa mar igiya, kuma ka ringa sarrafa shi da wani igiyar? In ba horewa ta Allah ba wanda ya sai haka. Kuma in kana da bukatarsa kuma sai a kwantar da shi a yanka, bayan an yanka kuma sai ga an ci kuma an yi amfani da naman shi. To wannan duka abin da ake so a ciki shine in mun tuna ni'imar sai mu gode wa Allah. Allah yana son in yi maka ni'ima ka gane da ni'imar, to ka gode, ka gode wa Allah. Allah mun gode maka. To shikenan sai Allah ya ce ya hore muku minal baha'im, dabbobi kuna amfani da su. Sannan sai ya ce walfulka, sannan kuma ga jirgin ruwa, shine as-sufun.
No.
Shi kuma tajri fil bahari, shi kuma yana gudu ne a cikin kogi.
Gaske.
Shi sai a ɓangaren kogi, in kuna buƙatar yawo a ruwa kawai sai ku sassaƙa katako, ku gyara shi, ku sa mar injin, sai ku ɗaura a kan ruwa, kuma sai ku hau ku yi amfani da shi. Baharin kogin na garinku ko na ƙasar ko kuma wanda ya haɗa ƙasashe biyu ko jihohi, sai ga ana amfani da jirgin ruwa, ko wanda aka ƙera shi a kimiyyance, wanda yanzu haka akwai jirgin da ake cewa loda yi wata 6, sauke kayan ma wata 6, sai an yi wata 6 ana ɗura mar kaya. Kuma haka wajen saukewa in yi zo ya tsaya sai an yi wata 6 kafin a gama saukewa. To kaga jirgin da ya zama haka ai babba ne. To amma kuma duk da haka sai me sai ya zamana akan ruwan yake gudu, akan ruwan aka ɗaura, kuma Allah shi ke shi ba ku dama yadda za ku sarrafa shi. Inda wani zai garajen cire zoben sai ya jefa a ruwan, nutsewa zai. Amma kuma ga su dubbai a cikin jirgin, sannan ga kayan su turin kwantinoni da aka ɗaura a ciki, kwantena kwantena na kayayyaki da aka loda aka zuba a cikin jirgin ruwan. Allah kaɗai ya san iyakarsu, ton nawa ne, kilogram nawa ne, kilo nawa ne, ba wanda ya sani sai Allah. Ku dai kun san cewa kun loda kaya kaza. To kuma duk da haka sai ga jirgin yana saman ruwan. Da shi direban jirgin ya hau ya taɓa wani guru, sai ga jirgin ya zabura, kuma sai ya kama tafiya a cikin ruwa. Da tashinsa da tafiye shi, wa yake sarrafa shi in ba Allah ta'ala ba? Sai Allah. Shi ya saka akwai wani jirgi da ya shiga tarihi wanda ake cewa Titanic. Su wanda suka kera shin sai suka yi wata magana ta rashin hankali. Wai suna ganin yadda suka yi jirgin suka kera shi, sai suka ce ko Allah bai isa ya taba musu shi ba, saboda kuskure irin na ɗan adam da rahin sanin Allah. Suka ɗaura shi akan ruwan kuma suka hau, suna tafiya a cikin jirgin ruwan. Amma kuma don Allah ya nuna musu ikon shi, ƙanƙara kawai Allah ya shirya a gaban jirgin, shi ya fasa jirgin ƙanƙara. Kuma jirgin saboda girmansa har filin bol a ci akwai, har akwai inda jirgin sama zai sauka, haka akwai inda za a yi ta guje-guje a cikin jirgin saboda girman shi da faɗinsa da tsawon shi. In ka gan shi gari guda, amma ƙanƙara kawai Allah ya ajiye. Kuma sai ya hana direban ganin ƙanƙara. Duk abin da yake gabansu in mita tafiyan mita mai tsawo kilometers za su iya hango abin da yake gabansu, amma shi wannan kankaran sai Allah ya hana su gan shi.
Lokacin da ya kai ga ganin shi ɗin kuma ba abin da zai iya yi. Haka ya je daki jirgin, ya daki wannan kankarar, kuma shi ne zama sanadiyar fashewan jirgin har ya kawo duk mutanen da suke cikin suka halaka, illa kaɗan ƙila da aka fita. Kuma jirgin ya nutse. Kuma bayan nan abin ka da bature, wasu kuma suka ce suna so su je su gano gawan jirgin na Titanic. Suka shirya wata na'ura, jirgin da zai shiga ya tafi da su. Da suka shiga suna dosa gurin kuma kai wannan jirgin nasu, sai aka rasa me ya zo ya tamutse shi, sai tamutse ya matse su gaba ɗaya cikin su ma suka mutu. To shi ya saka duk inda Allah zai ka irin wannan maganar sai ya nuna maka cewa akwai darasi a ciki. Kai musulmi mumini ka kula, ka ɗau darasi a ciki. Ba wata dabara da take sarrafa abin hawa in ba Allah ta'ala ba. Ko mota da ka dube ta ka san kawai taskir ne, horewa ne na Allah. In ba Allah ya hore bai she za ka hau mota ka saki mota 120, 160, 200 kana gudu a ciki, amma kuma sai kana sarrafa shi. In kana son tsayawa sai ka tsaya, in kana so ka rage gudun ka rage, in kana so ka ƙara ka ƙara. Duka wannan ba dabarar ka bace, a'a, na Allah ta'ala ne. Shi yasa ma ai in ka hau din sai ya ce bismillah subhanallazi sakkara lana haza, da sunan Allah da ya hore mana wannan. Sai Allah ya ce to bari a nuna muku wa ma kunna lahu muqrinin, ku san cewa ba ku da iko akan shi sai Allah. To shi yasa a nan sai Allah ya ce wal fulka, da jirgin ruwa, shi ma akwai darasi a cikin shi. As-sufun sai ce tajri, za ga jirgi yana gudu fil bahri a cikin kogi, lirrukubi saboda hawa, wal hamli da kuma ɗaukan kaya. Duka sai Allah ya ce bi amrihi, da horon shi, da izininsa. Izininsa ba. Yanzu jiragen ruwa a yanzu haka na guda miliyan nawa ake da su? Na Nigeria kawai guda nawa ne ba mu sani ba. Na sauran ƙasashe guda nawa ne ba a sani ba. Duk duniya aka ce ka fidda ƙidayar yawan jiragen da suke yawo a cikin ruwa, wa zai faɗa, wa san iyakarsu? Ba wanda ya sani. To amma kuma duk da haka shi Allah ta'ala sai ya ce duk jirgin da zai motsa ya tafi ya dawo, sai ya ce yana motsi ne bi iznihi, da izinin Ubangiji. Wannan kawai za a gane Allah mai iko ne.
Na'am.
Sai ya ce wa yumsiku sama, yana daga irin ni'imomin da Allah ya muku kuma yumsiku sama, da ya halicci sama ya daga ta kuma sai ya riƙe ta. Saman nan da muke gani, daga nan kafin ka je jikin ƙwaryar saman nan tafiyan shekara 500 ne akan doki mai gudu, amma kuma sai ya riƙe ta bi gairi amadin tarawunaha, ba wani shi abin nan wacila ko fila da aka yi wanda ya tare sama. Misali kamar ka ce in ka je ƙarshen sama akwai fila, can kudu ma haka, arewa haka, gabar haka, yamma haka, akwai fila da aka kakkafa wanda suka riƙe sammai ɗin, babu ko ɗaya. Misali ko ka ce in ka zo tsakiya za ka yi fila, babu. Yanzu rumfanan da muke zaune masha Allah akwai filoli, ko akwai fila, sannan akwai bib da aka sa kuma wanda zai tare tsakiya shi ma. Duka magini sai ya yi wannan dabara kafin ya muku rumfar da za ku zauna a ciki. Domin shi Allah subhanahu wata'ala da ya sama rumfar ta sama da ya ɗaga ta miliyoyin shekaru tana na inda take. Bi gairi amadin tarawnaha, ba wata gwafa da za ku gani. Shi yasa ma wasu malamai suka ce kamar Abdullahi bin Abbas sai ya ce ai bi amadin ne amma kuma la tarawnaha, akwai gwafar amma ba kwa gani. Wasu kuma suka ce a bi gairi amadin tarawnaha, ba ma gwafar balle a ce ko ana son a gani shi, babu abin fila. To yanzu a nan misali da a ce akwai da a ɗaga shi ba fila da kuma a ce an ɗaga shi da fila, wanne ne ya fi ƙwarewa, wanne ne za ka fi ɗaukar aya a ciki? Mara fila ba, a ɗaga shi a tsaye da shi ba filar kawai kwata-kwata.
Gaske.
Misali a tunaninka ba shine za ka ɗauka abin nan ƙurewa ta iko ba?
Gaske.
A'a, to shi Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, da filar Ya cika da batsewa na kula da gane Allah mai iko ne da filar, amma kuma ka kasa ganinta. Ko ba mu gane ba? Da filar amma kuma ba za ka ji ta ba. Ga saman, ana ganin saman, akwai filar da Allah ya kayansa, amma kuma ba za ka taɓa ji an ce wani ya ci karo da filar sama ba, kuma akwai ta. To wannan ya fi cika da batsewa wajen gane girman ikon Allah. Zai fi jan hankali. An ce akwai fila, to ina take ne? Ba a ganin ta. Yanzu kamar wannan rumfar da aka yi, ga fila biyu nan, ga uku, huɗu, biyar, shida, ko sai aka ce an ɗaga rumfar nan, an yi komai da fila, amma kuma ba a ganin filolin. Filan nan guda shida sai zama duk ba a ganin su. Shi kuma ginin ya ce ga fila akwai su, a ni da ina ganin su, amma ku sai mu sai zama ba ma ganin filolin. Kaga akwai darasi a ciki ai ko? Za a ce wannan wani irin magini ne ko wace irin ƙwarewa yake da ita haka? Ya yi rumfa babu wacila, ba filar da za ta tare ko? Zai fi jan hankali dan har kallo za a kewa ana yi. To shi Abdullahi bin Abbas shi sai ce a'a, bi gairi amadin tarauna ha, akwai filar amma ya hana a gani balle a taba. To shine a nan sai Allah ta'ala ya ce wa yumsiku sama, da ya in sai ya riƙe muku sama. Ala ayi hali, in ma da filar in ma babu da sai ya riƙe. Me yasa? Sai ya ce an taqa alal ardi, wai saboda kar ta yanke ta faɗo muku. An taqa alal ardi, kar ta yanke ta faɗo. Subhanallah. Allah sai ya riƙe sama, kuma riƙe ta da kawai sai ta tsaya guri ɗaya cak. Iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kauri ne da ita ba, rafa samka hafa sawaha, da kaurin nata da komai ya ɗaga ta kuma ta tsaya. To shi na nan sai ce an taƙoyin su ku sama a yi riƙe saman, an taƙa alal ardi, ai min an au li alla taƙa alal ardi, saboda kar ta faɗo ƙasa fatuhuliku ta halaka ku. Kawai sai Allah ya riƙe ta. Kuma sannan a wata fasara sai malamai suka ce wayin su ku sama shine kuma ya riƙe ruwa a sama. An taƙa alal ardi illa bi izni, ruwan baya saukowa ƙasa sai da izinin shi. Ɗaya fassara kenan. In ka ɗauki wancan na yankowar saman ya sa malam sai ya sa fatuhuli ko a nan. In ya sake sama kana ganin ya za a yi? Ai labari zai sha bamban ko? Allah mun gode maka. Sai ce inna Allah, lalle Allah, bin nasi, game da mutane, la ra'ufun, wallahi mai tausayi ne. Sannan kuma rahimun, kai Allah mai jin kai ne. Bi taskiri da ya hore musu komai, wal imsak, kuma sai ya riƙe musu saman. Kaga wannan akwai tausasawa a ciki. La ra'ufur rahimun, mai tausayi ne mai jin kai. In ba tausayi da jin kai ba da abubuwa nawa za su faru? Amma kuma Allah sai ga cikin tausayin shi da lu'ufin shi har yau ko a tarihi ba za ka taɓa ji an ce saman nan wani gu ya yanke ya faɗo an sa mala'iku sun jona gurin sun ɗinke shi ba. Babu sha'ani na Ubangiji. Sai Allah ya ce
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Na.
إن الإنسان لكفور.
Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi, shine ubangijin da
Na.
ahayakum, ya raya ku. Shine ubangijin da ya raya ku bil insha'i, da tsirarwa.
Na. Na.
Ai da babu mu, sai Allah ya yi mu a cikin mahaifa, ya gaya mana a baya.
Gaske.
Kuma muka ginu a cikin uwayenmu, a cikin mahaifu aka haife mu, muka fito jarirai. Sai ya zamana kuma kawai insha sai ake girmar da mu. Yanzu da Allah akwai wanda ya san lokacin da yake girma? Ko uwa ta san lokacin da ɗanta yake girma? Ko uba ya san lokacin da ɗansa yake girma? Ba wanda ya sani.
Na.
Kawai sai dai ga yaro yana ɗaga kawai, yana ta ɗagawa, ana zare shi yana tafiya.
Na.
Sai ga ya zama saurayi, sai ga ya zama babban mutum kawai.
Na.
Sai ga ya zama babba.
Matashi sai ga kawai ya zama gashi na ɗan adam cikakke da cikakken hankalinsa kuma. To wai yin hakan shi ma akwai darasi a ciki, akwai aya da za a gane Allah akwai shi.
Na'am.
Tunda kai ka san dai ba kai kake yin kanka ba, da baka nan ne Allah ya yi ka kuma ya raya ka kana rayuwa. Ga mu yanzu a raye, masha Allah tabaraka Rahman.
Na'am.
To a hayakum kina raya, ya raya ku bil insha'i, sannan sai Allah ya ce summa, sannan kuma yumitukum, sai ya kashe ku inda intihai ajalikum, lokacin da ajalinku ya ƙare. Idan kwanaki suka ƙare shikenan sai ka ji an ce wani babu shi. Amma ko mutum ba zai mutu ba sai ajalinsa ya kai. Da duk duniya za ta taru don ta ga bayan ka ba zai yiwu ba, sai na Allah ɗin ya zo. To shi ya saka wannan ɗin ma sai ce akwai aya a ciki, ba kwanan ya yi ku. Ai shi yasa Annabi Zakariya da ya ce a bashi ɗa, aka ce zai samu, sai yake tunanin to ai shi da ya tsufa ta zai samu ɗa? Sai Allah ce ya zaka ce haka, wa qad kalaktuka min qablu wa lam taku shay'a. Mantawa kai ba na halice ka daga babu ba, wa lam taku shay'a, baka zama komai ba, ni Allah na halice ka. To saboda haka baka nan ma na yi ka, balle daga kai akwai kamfan da halitta.
Na'am.
Huwa alayya hayyinu, mai sauƙi ne a gona inji Allah.
Na'am.
To shi na nan da ya ce huwa wa huwa allazi ahyakum summa yumitukum, in ya kashe ku kuma sai ya ce summa yuhyikum, sannan sai ya ƙara kiraya. Ka Allahu akbar.
Na'am.
Sha'anin Allah akwai daɗi. Ya raya ka, ya kashe ka, kuma ya raya ka. Yanzu misali ba muna raye ba, kuma muna jin daɗin rayuwar aiko? Kowa yana jin daɗin rayuwa wallahi. Duk wahala da mutum yake shafa ba zai so ya mutu ba. Ko akwai wani saboda wahala ya ce kai shi gagara a miƙa shi? Ai babu. Kowa duk wahala da mutum yake sha ya fi so ya gan shi a raye. An ce wani mutum ne aka ce ya shiga wani hali, sai ce kai shi da wannan rayuwar bari ya samu sarkin garinsu kawai a kashe shi ma ya huta. Kawai ya samu sarki ya mara bayani, ya ce ranka daɗe, shi ya zo ne kawai a kashe shi ya huta, wahala ta ishe shi, lafiyarsa ƙalau ba, ya ce a kashe shi kawai ya huta. Sarki ya ce ka je ka yi nazari. Ya ce ya gama nazarinsa kawai a sanar. Sarki ya sa aka yi hela, aka tara jama'an gari kwa a ƙofar fada, aka zo aka taru. To wane ya ce a kashe shi, shi da kansa ina yake? Ya zo ya shishirya, ya zo ya ce ranka daɗe a yi da wuri, shi ya fi so a gama kawai. Kenan sarki ya kira shi ya ce ka dai canza shawara fa, ya ce ai an gama, kawai a ƙaddamar da shi. Sarki ya ba da umarni za a je a rataye shi, sai wani mutum daga can bayan taro sai yake ɗaga hannu haka, yana ɗago hannu haka, sai sarki ya hango, sai ce a to ku dakata, kai tsaya. Sai ya ci ga wani mutum can a je a shigo da shi ko yana da magana. Sai aka je aka same shi, aka ce bismillah. Sai ce ai ba zai ya fasa cikin taron nan ya shigo a gan shi a halin da yake ciki ba, ba zai yiwu ba, amma da yana da magana da mai martaba. Shikenan me yasa? Saboda ba zai yiwu ba yanayin halin da yake ciki na huntanci da wani hali haka. Shine sai sarki ya ce to a je a bashi wani mayafi ya lulluɓa da shi, sai a shigo da shi. Aka bashi mayafi ya lulluɓa, sai ya shigo wajen mai martaba. Da ya zo gaban mai martaba ya zauna, ya ce me magana ka? Sai ce ranka daɗe, shi wannan da za a kashe ɗin ne nake so sarki, ran sarki ya daɗe, ya roƙa min shi da Allah, idan aka kashe shi ina son abu biyu, rigar jikinsa da takalmansa. Ina son rigar jikinsa da takalman shi nake so. Sai wannan ya ce ranka daɗe me ake jira ne? Sai ce a wani ne dama yake neman alfarma, in an kashe ka shi yana buƙatar da rigarka da takalmanka, saboda shi da rigar da takalman ba shi da shi. Wannan mutum sai ya juyo kalle shi, ce a yanzu dama duk halin nan da nake ciki ashe akwai wanda ya fi ni talauci. Sai ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah. Ya ɗaga hannu ya wa Allah godiya, ya ce ranka daɗe, a yi wa mutane, a ba wa mutane haƙuri, wallahi in dai akwai wanda na fi arziki, wallahi alhamdulillah na janye da Allah, na janye. To.
To shi ya saka manzon Allah ya ce in za ka yi duba da maka dubi na ƙasa da kai, sai ka hanga ƙasa, kar ka ɗaga sama, sannan ka juya baya kalli na bayanka, kar ka kalli na gabanka. A'a, ka nutsu. Annabi ya ce ka dubi na ƙasa da kai ko na baya da kai, shi zai sa ka gode wa Allah. Amma matuƙar za ka kalli na gabanka, to ba za ka gode wa Allah ba. Matukar za ka ɗaga ka kalli na sama da kai, ba za ka gode wa Allah ba. Wani ya gina katon gida, wallahi ni ma sai na gina. Wani ya canja mota, haba da me fi ni, wallahi ni ma sai na canja. Wani ya yi kaza, wallahi ni ma sai na yi. Ka san akwai wanda tsabar shirme irin namu wani sa'i, astaghfirullah, amin afuwa, kana ji magana wani iri haka. Wani yanzu yana nan shi wai kawai in wani ya ƙara aure shi ma sai ya ƙara aure. A aure ma gasa ake kawai. Ba zai kalli misali in kana da matarka ɗaya, in wani mai biyu ya ƙara, mai ɗaya ya ƙara, suka zama biyu, kai ba za ka kalli goro ba.
Na.
A sai ka juya ka kalli goro wanda ba shi da mata. Ko? Amma sai ce a wani ya ƙara, to wallahi ni ma sai na ƙara. Sai dai mu kula, ba ƙarin ne ba ba a so ba. A'a, duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. In kai abu don Allah, to sai ya ɗaure abu.
Na.
Amma in kai shi don wani yayi, to auren ba zai quality ba, balle ya quantity.
Na.
Shi yasa komai ka sa ikhlasi, sai ka gode wa Allah ta'ala. Dan gidanka da Allah ya baka, ka gode wa Allah. Da ɗan ɗakin ka biyu cikin ka da falo, room and falo, da yaranka da iyalinka, zaka shiga kai wanka da safe, ka fito, ka ɗau makullinka, ka hau kekenka, ka je kasuwa, ka buɗe shago, ka fito kayanka, ka kasa, ka nemi halas ɗinka, a zo ciniki, ka sayar da sauƙi, ka saya da sauƙi. Dan satin ka biyu uku, ka buga waya a kawo maka kaya, ka tura kuɗi, ka yi transfer. Yamma ta yi, ka hau kekenka, ka dawo gida lafiyar ka kalau, ka yi azumin ka, ka sha ruwa, a yi magariba da kai, a yi asham da kai, ka zo ka saurari wa'azi, ka koma ka kwanta, ka yi bacci, da asuba ka yi sahur, ka fito a yi sallar asuba da kai, ka yi azkarinka. Sannan da safe sitil irin na jiya kuma ka fito ka je neman halas ɗinka. Wallahi ka gode wa Allah ta'ala.
Na.
Allah ya gama maka arziki. Kuma ka ringa hange har yanzu, ka ringa kula da na ƙasa da kai. In akwai buƙatar ka taimaka wani, sai ka taimake shi. To amma mutum ne gaggawa ce take bata mana shi.
Na.
Da duban na gaba, wani yayi sai na yi. Jarin ka gaba ɗaya kana ɗan juya miliyan ɗinka 3. Yanzu miliyan 3 ai kuɗi ce yan uwa ko? Har yanzu miliyan ba kuɗi ce ba. Ana juya ta, ana juya ta kawai da na ya fita kasuwa sai ga wani ya wuce da roba-roba. Shi ke ɗan sai hankalinsa ya tashi. Ai wani ne ya sai roba-roba. Yanzu da sai da waya buga ni roba-roba nan nawa ne ne? Sai a ce miliyan 1 ne da miliyan 1 da nawa ne yanzu? Ya kai miliyan 1.5 ko? To da 350 jarinka ka miliyan 3. A cikin miliyan 3 ka cire miliyan 1 da dubu 300 ka sayi mashin. Kuma iyakar ka kasuwa, in ka je da yamma fi ka dawo, gobe ma ka je fi ka ajiye shi kuma ka dawo. To me ci gaba a ciki? Wannan miliyan 1 da dubu 300 sayo kaya mana ka ƙara.
Gaske.
Sai kekenka na 120,000 ya ishe ka.
Ƙwarai kuwa.
Ka hau ka gurgura, ka gode wa Allah. In mai roba roba ya fit ya wuce ka, kai kuma ka duba mutum nawa ka wuce a sau. Mutum nawa ka wuce. Saboda haka dole ya muna yi muna nazari, ba a sake tunanin haka kawai. A ringa asarar tunani.
Gaske.
Dan gidanka kawai gyara shi ka fente shi.
Na.
In kana son kyalkyali ne ya bar fentinsa, ka bar shafanka na kwalta mai kyau. Ka masa fenti, za a shekara 3 4 ruwa bai share wannan kwaltar ba, inda an yi mai kyau. To amma kurin sai ga mutum ya bubbuge, ya zo an sa bulo an yi waye, ya ɗebo rabin jarinsa ya zuba, kuma ya ƙi tafiya. Shi kuma mai aiki zai ce ma a bulo 1000 ma zai isa ai. Da an fara dubun sai ga kolinta bai kai ba. Kuma ka fara kuma askin idi wanzami sai ka ƙare shi. Sai ga jarin duk ya tafi a gini.
Sai ka shago ya ƙare, kuɗin ya ƙare, wai shi gini yake saboda wancan yayi gini shi ma sai yayi. Sai kuɗin ya lalata shi ta wannan ɓangaren. To saboda haka ƴan uwa mu lura, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana arziki, mu ba abin a hankali cikin tunani da nazari da godiyar Allah, sai ga Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya taimake mu. To shine a nan Allah ta'ala ya ce shine zai raya ku, sannan ya kashe ku inda intahi ajalikum, summa yuhyikum, sannan ya ƙara raya ku. Ita ce nake cewa rayuwa ta biyu. Waccan ta farko wanda muke ciki yanzu.
No.
Muna nan a raye muna jin daɗi. To kar mu manta idan mun mutu din kuma akwai rayuwa ta biyu. Yanzu ba muna jin daɗi a rayuwa kamar yadda na gaya mana ɗazu? To rayuwa ta biyun ta fi wannan ɗin daɗi. In dai mutum ya gyara, to rayuwa ta biyun ta fi wannan daɗi. Ita rayuwa ta biyun ba a duniya ake yin ta ba, a lahira ake yi. Kuma duk mumini in aka ce rayuwa ce ta lahira, to zai yi ta ne a cikin aljanna, ba wai a wajen aljanna zai ba, a wajen aljanna zai ba. Kuma in dai ka shiga aljanna, to duk wata wahala ta ƙare, duk wani rashin jin daɗi ya ƙare, duk wani tunanin ya za a yi babu shi. Ba yin azumi, ba yin sallah, ba fidda zakka aljanna, babu bulaguro, babu wani abubuwa na tada hankali. Kawai gida ne Allah ya shirya shi na jin daɗi. Da annabi yake gaya wa sahabbai aljanna sai ce kai fil jannati ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai abin da ido bai taba ganin sa ba, akwai abin da kunne bai taba jin labarinsa ba. Wai duk faɗe-faɗen da ake na aljanna akwai abin da har yanzu baka ji shi ba a aljanna.
Gaske.
Sannan akwai abin da tunanin ɗan adam ba bai taɓa tuno shi ba.
Na.
Duka yana na aljanna an shirya. Kuma an je ba mutuwa har abada. Har abada mutuwar ma yanka ta za a yi. Sai rayuwa kawai na jin daɗi da annashawa. Za ka ci ka ƙoshi kuma ba yin ba haya. Sai Allah ce kai a ɗauke yan aljanna numfashi ma a ɗauke musu. Wai numfashi da kake sha ma wahala ne. Yan aljanna ɗauke musu numfashi ma kar su yi, kawai a sake su haka. To ita ce rayuwa ta biyu, yan uwa mu gina ta, mu kula da ita. Wannan rayuwar ma ta duniya wulakantacciya muna jin daɗin ta muna so, to ya kenan na can lahira? Ka je aljanna, ka shiga aljanna, ga ka aljanna da sahabban nan na annabi da ake faɗa, su sai na Abubakar, su sai na Umaru, su sai na Usmanu, su sai na Aliyu, uwa uba har da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ce duk kuna wani yanki ne da su. Wannan rayuwar ake so a je a gina, saboda haka a nan ɗin za mu kula sai mu gina wacce. Sun mai huyiku indal ba'asi, iraya ko lokacin tayarwa. Sannan sai ce innal insana, sai ce kash, amma shi kafiri shine insan, shi kafiri almushriku mai bautar gunki, duk sai manta da wannan nemomin, sai zama lakafurun, sai butulce li ni'amillahi, ga nemomin na Allah, bi tarki, sai bar ni'imar, bi tarkihi tauhidi, ya ce bai yadda da kadaitakar Allah ba, sai yake bautan gunki. Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
na'am. Hudan mustaqim. Allah ta'ala sai ya ce likulli ummatin, ga dukkan al'umma da suka shuɗe.
Na'am.
Ja'alna mansakan, mun sanya musu irin shari'o'insu, shari'arsu shine mansakan, shari'o'insu, bi fatihi sini wa kasriha, ko ka ce mansakan ko ka ce minsakan, duka ya zo a riwaya ta kira'o'i.
Na'am.
Ma'ana shari'atan, kowace al'umma da suka shuɗe mun sa musu shari'arsu, hum su nasi kuhu, wannan shari'ar suke bi, amiluhu bihi, da shi suke yin aiki. Har ya zo kan Annabi Musa, da muka turo Annabi Musa ya muka bashi a taura, ita ce shari'arsa. Muka tado annabi Isa muka bashi Linjila, ita ce shari'arsa. Kuma idan shari'a Annabi Musa in ta wuce, to in ta annabi Isa ta zo kuma sai ta shafe wancan.
Shi kuma nashi shari'an wanda ya kawo da shi za a yi amfani. To haka har lokacin da aka tado da sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin, aka aiko da ya rasulullahi, da annabi ya zo, to shi kuma nayi shari'an daga lokacin da Allah ya aiko shi, Jibril ya fara kawo wahayin farko, Qur'ani ya gama sauka, daga nan ila yawmil qiyamati shari'a guda ɗaya ce, babu canji. Babu canji, ita za a yi tabi da farare da baƙaƙe da larabawa da turawa da ajami, kowane irin mutum, kowace irin halitta, kai ba mu 'yan adam ba, hatta ƙasashen aljanu, jinnu, su ma dole shari'ar annabi za su yi. Jinnu, aljanu, su ma suna nan a ƙasashensu, kuma a nan duniyar suna nan. Wasu malamai suka ce cikin duwatsu da bishiyoyi a can suke su rayuwa. Yanzu aljinin yana so in ya je da kai jikin wata bishiya, da ya kama hannunka kawai kun tsaga sai ganka a birninsu, kawai ga ka a birninsu, kawai ga aljanu ne ba mutane. Ko kan wani dutse sai ga kawai ashe kai wata duniya ce ta daban. To haka su ma da wannan shari'ar ta annabi suke rayuwa, kuma sukan shigo cikin mu 'yan adam. A su musulman ba yanzu ana ɗaure shedanu da azumi ba, to ba aljanu ake ɗaurewa ba, saboda aljanu akwai musulmai. Shedanu ɗin daga cikinsu su ba musulmai, su ne takadarai. Sai Allah ya ce wa Jibrilu duk a kama su a ɗaure da azumi. Amma su aljanu suna rayuwa kamar da muke rayuwa nan. Har suka zo gun annabi ma wata ran suka ce, ya rasulullahi, muna da matsalar nama, in mun kai azumi ba ma samun nama mu ci. Annabi ya ce ba damuwa, za a yi muku nama. Sai ya gaya wa sahabbai ya ce duk wanda ya ci nama, in ya fidda ƙashin ya jefar, kar ya ƙona, ya bar ƙashin. Sai annabi ya ce wa Allah, ya Allah, ga jama'a ta aljanu sun kawo kukan nama, ina so duk inda aka yada ƙashi, Allah ka dawo musu da naman da aka ci na jikin ƙashin su ma su ci. Allah ya ce haka kake so a yi? Ce eh. Ce an gama. To da ka ci ƙashi in ka jefar kawai sai ga an dawo masa da nama. Aljani in ya zo ya ɗauka sai ya gida da shi, ya je shi ma a dafa mar su ci da iyalansu. Sannan kashin dabbar mu kuma sai annabi ya ce shi kuma Allah mai da musu ya zama ciyawar dabbobinsu. Ka je da abin yake tafiya, wannan nasi ne. To sukan shigo su yi mu'amala, in ya so ma sai ya zo har kasuwa ya ciniki a gunka, baka sani ba shi aljani ne. Yi ciniki ya tafi. Shi yasa ba a son yawan kallon kafan mutum din na ka kura mutum. Yanzu da ya mutum ya je gano kofato. Har wuraren wa'azi suna bi a zauna da su a yi wa'azi su saurari karatu. A yi karatu da su kuma a tashi. Na mamaki su yi mamaki, na raha su yi raha. Kai da ganin wata fuska ka san ba ɗan adam ba ne. To haka su ma ɗin da shari'a ta annabi suke aiki. To shi yasa nan Allah ta'ala ya ce hum nasiku, sai ya ce fala yunazi'unnaka, kada su yi musu da kai ya rasulullah, kar ka biye musu ku yi jayayya fil amri, cikin al'amarin abun yanka. Su kafirai su da a wasu wai idan dabba ta mutu sai su ci. In aka ce mushe ne, me yasa za ku ci? Sai su ci, a waye ya kashe? Allah ne ya kashe kayansa. Sai su ce to kai ma ka kashe aka ci balle Allah. Ka ji wani musu ba. Sai su ce kai ma ka kashe aka ci balle kuma Allah. Shine ya fara musu da mutum akan haka. Shine sai Allah ya ce annabi to fala yunazi'unaka fil amr. Cikin wannan lamarin shirme ne, ƙyale su, kar kai magana da su.
Na.
Yadda Allah ya ga dama haka ya so ai. In ya kashe sai ce ya hana a ci, kai kuma ka yanka din kuma sai ce ku ci. Haka Allah ya tsara, ba dole abu ba. Shi ne nan malam ya ce ai fi ai amru zabiha, al'amarin abun yanka. Iz qalu, suka ce ma qatalallahu, abin da Allah ya kashe, a haƙu an ta'kulu, wa shi fi cancanta ku ci, mimma qataltum, fiye da abin da kuka yanka. Allah ya ce ƙyale su, suna so su bata ma lokaci ne. Wad'u ila rabbika, ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah kawai. Shi mai jayayya mai son ai musu, in ka biye masa to sai bata maka lokaci. Ai hakan ne.
Yanzu inda malamai gaba ɗaya za su haɗu a yi ta wa'azi, a nuna mana da za mu yi alwala, mu gyara ibadar mu, zamantakewar mu ta aure, zamantakewar mu, mu'amalar mu, kasuwancin mu, a mai da mu zama masu kyakkyawan tunani, a fidda mu daga gidadanci, kada ya ishi malamai aiki. Amma har yanzu muna nan mu din akwai kidahumai da yawa a cikin mu, gidadawa da yawa, ba san me yake tafiya cikin mu'amala. Yanzu wani yana nan ya ɓata aurensa ba bai sani ba, bai san wanda ruwa ake wanka da shi, wanne ne ba a wanka da shi, ya ake wankan janaba ma wani bai sani ba. Shekara da shekaru, me farillan alwala, me sunnonin alwala, me mustahaban alwala, duk bai sani ba. Me farillan alwala na sallah, me sunnonin sallah, me mustahaban sallah, me mufsidatu salat, menene mandubatu salat, duk bai san waɗannan ba. Duk akwai buƙatar kuma mu san su. Daga ɗaukan buta ka je ka yi tsarki, ka zo ka yi alwala, ka kabbara harama zuwa assalamu alaikum, a wannan ɗan tsakanin sharaɗi 12,000 ne. Haka Imamul Qurtubi ya ce 12,000. Kuma ana san duk wanda zai sallah ya ji assalamu alaikum ya daure ya san waɗannan.
Gaske.
To kaga inda malamai za su baza masu ta wannan ɓangaren, za a kama da yawa. Kasuwanci mu ya za mu yi mu gane abu kaza haram ne, abu kaza halas ne, me riba, me riba, me mutashabiha a ciki, waye ya kamata ka yi ciniki da shi, waye ya kamata ba za ka yi ciniki da shi ba, wani lokaci ya kamata kasuwancin ma ka yi shi, wani lokaci ne aka haramta yin kasuwancin gaba ɗaya. Duka akwai. Wani irin kuɗi ne ba a buƙatar ka yi ciniki da su, wane ne in ya zo bai kamata ku yi ciniki da shi ba. Duka waɗannan ana muna da buƙatar su irin wannan karatuttuka. To amma in yi zamana kawai an abin nan ne, wani yana na a gefe haka kawai sai dubo wani malami ta karkara sai ya zabga mar wata magana, kawai sai hankali ya koma gurin. Shikenan karatu kawai sai a dakatar da karatu kuma sai raddi. Wancan ya wancan raddi, wancan ma ya wancan raddi, almajiran wancan su ma su kafa kyamara, almajiran wancan su ma su kafa kyamara. Shikenan sai ga an hargutse kawai, an yamutse. Sai a ɗebi wajen kwana da kwanaki ana ta yi a midiya, ko kuma 'yan midiya ma wasu daga ciki su ɗan ɗauki wani guri su ƙit sai a yanki iya gurin, sai a sake shi, sai ta yawo a midiya. Shikenan kawai sai a ɗauki nan kuma a duka. To daga nan shikenan kawai karatun da ake ɗan yi ana ɗan jin daɗi, ana gane abubuwa na kaɗaitakar Allah da sanin annabi da sanin ibada da mu'amalat, shi sai ya dakata, shikenan sai a koma wancan ɓangaren. To shi yasa an ka kula a wannan ayar sai Allah ya ce wa annabi fala yunazi'unaka fil amri, me san jayayya da musu da tashin hankali ka manta da shi, kar ka kula mara, inji Allah. Sai ce ka wadu ila rabbika, ci gaba da wa'azinka, nuna wa mutane Allah kawai.
Gaskiya.
Wadu ila rabbika innaka, kai ya rasulullah, la ala hudan, wallahi kai ne akan shari'a.
Allahu Gaske.
Wallahi kai ne akan shari'a, duk wanda baya kan shari'ar ka akan bata yake. Sannan kun dini kai ne akan addini mustaqim, sannan kai ne akan tafarki madaidaici. Allah ka daura mu kan daidai ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce
Wa in jadaluka fa qul Allahu a'lamu bima ta'malun.
Wa in jadaluka, sai Allah ya ce idan suka yi musu da kai.
Na'am.
Wa in jadaluka, ka san wai koda ka ƙi din, in kai ba kai ba kuma wani sai ya kewayo. Ka san matsalar shiga overtaking ai, in kai ba ka shiga ba wani sai ya shigo ma. Ba haka ba ne? Kai kana ta kiyayewa amma ka kullum wani sai ya shigo. To wai ko da ka kiyaye kai baka so baka takala, to akwai wanda kuma su ƙarfi da yaji ke sun takale ka. Shi yasa nan ma sai Allah ya kama magana, sai ya ce wa in jadaluka, makiya addinin, makiya gaskiya, in suka zo suka takale ka suka yi musu da kafi amrin dini, cikin al'amarin addini, fa qul, ka ce musu Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani, bima ta'amalu, da abin da kuke aikatawa. Ni buƙata ta ku bar barna ku dawo kan daidai, tunda kun ki to shikenan a tafi a hakan aka tafi, Allah ya san me kuke aikatawa. Fa yujazikum alayhi, zai sakanta muku akai shi, zai sakanta muku akai. Sai Allah ya ce
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Sai Allah ya ce Allahu ya hukumu bainakum, Allah shine zai hukunta tsakaninku yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Ayyuhal mu'minu, ya ku mu'mine, wal kafiruna, da kafirai duka, yawmal qiyamati, ranar kiyama, fi ma kuntum, cikin abin da kuka kasance, fihi, a cikin sa, taktalifuna, kuna sabawa, bi an yaqula kullum min al fariqaini, kowane ɗaya cikin ƙungiyoyin guda biyu na muminai da kafirai, sai ga suna magana kilafa qaulil akar, kowa sai faɗi saɓanin maganar ɗan uwansa. Sai Allah ya ce
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Na'am.
إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce alam ta'alam, shin baka sani ba?
Na'am.
Nan al-istifham din fihi litaqriri ne, ba wai ana so a misali a fahimtar da kai ko kuma tambaya ba, a'a, taqrir ne, ana so a tabbatar maka ne ka sani kawai. Annallaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin ma fi samai, abin da ke cikin samai. Kawai ka tabbatar ka yadda dole. Taqrir ne, ba wai ana so a dan maka laushi laushi yanzu kai har yanzu baka san Allah shine masanin samai da ƙasai ba. A'a, ba wannan ba ne taqrir, dole kawai ka yadda annallaha ya alamu ma fi samai, Allah shine masanin abin da ke samai bakwai, wal ardi, abin da ke cikin ƙasai bakwai, duka ya sani. Inna zalika, hakan yana nan, fi kitabin, a cikin lauhil mahfuz. Inna zalika, sanin hakan, alallahi yasirun. Kila tai wani ya ce duk yanzu samman nan da ƙasai da ko ina da ko ina, komai komai kake Allah ya sani. Sai ya ce a'a, ai hakan a gurin Allah yasirun, mai sauƙi. Sai Allah
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi, kafirai suna bautar koma bayan Allah na ababen bauta gumaka, malamin nazil bihi sultanan, abin da ba saukar da hujja akan bautarsu ba.
Na'am. Na'am.
Wa ma laysa lahum bihi ilmun, abin da su kansu ba su da ilimi akai. Annaha aliha, cewa abin bautar nan Allah ce, ba ilimi, jahilci ne kawai, zato ne suke bi. Wa malil zalimi, game da kafirai, su ne azzalimi na nan kafirai, bil ishraki, akan shirka da suke na bautan gumaka, min nasirin, ba su da mai taimako, yamnau anhum azaballah, da za su hana Allah ya azabta su, ba mai kawo musu ɗauki akan wai kar Allah ya azabta su. Sai Allah ya ce
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسقون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Na'am.
قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟
Na'am.
النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah sai ya ce wa iza tutli alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu, min alqur'ani, na alqur'ani, bayyinatin, bayyanannu, ta'arifu, sai ce sai ka gane fi wujuhil lazina kafaru, a fuskokin kafirai sai ga almunkar, ki.
Na'am. Allahu
Wai me yasa annabi ya karanta Qur'ani? Al-inkaru laha, sai ga inkarin Qur'ani, ai asarahu min al-karaha, har a fuskar su za a gane ko ba sa son Qur'ani.
Na'am.
Yanzu ma karanta mana Qur'ani ai daɗi muke ji.
Gaske.
To sabanin su kuma kafirai haushi, wai me yasa ma ake karanta Qur'ani ne? Haushi suke ji, har wai haushi ya bayyana fa a fuskar su, me yasa annabi zai ke karantawa?
Na'am.
Wal abus, sai su turbine fuska, shine abus. Ya Kaduna, har sai ga suna kusan ya duna su fada billazina yatluna alaihim ayatina, ga waɗanda suke karanta musu ayoyin namu, kamar su je su fada musu su kakkashe su, haka suke ji. Wai me yasa ake karanta alqur'ani? Sai Allah ya ce kulga ya musu. Da ya ce a nan sai ya ce ay yaquna fihim bil batsh, su shimfida hannu su kashe masu karatun, har kamar haka suke ji, su ga me yasa za a karanta qur'ani. Amma kuma ba zai yi ba, dole sai an bar qur'ani da masu qur'ani. Zaman qur'anin alƙawari ne na Allah.
Gaske.
Allah ya ce kulka ce musu afa unabbi'ukum, shin bana ba ku labari ne bi sharri min zalikum? Ba in an karanta Qur'ani ne kuke jin haushi ku shiga damuwa ba? To akwai damuwa da ta faka abu.
Gaske.
Akwai damuwa da ta fi wannan, gaya muku ita. Ai bi akraha ilaykum min alqur'ani matluwa alaykum, Qur'an da ake karanta muku ɗin nan kuke ji ba daɗi ko kafirai, in gaya muku abin da yafi zama ba daɗi a gun ku fiye da hakan. Sai Allah ya ce gaya musu cewa annaru wuta, wuta tana nan, wa adaha Allahu allazina kafaru, Allah yayi wa kafirai makiya Qur'ani tanadinta, kuma sai sun shiga bi anna masirahum ilaiha, cewa ba ko masu wutar.
Gaske.
A nan ne aka sake suke abin da suke so, suke abin da suka ga dama, sai an je lahirar Allah ya ce wa zabaniya ku haɗa su ku ɗaɗɗaure musu kai su wuta.
Gaske.
In kuma suna da magana su yi. Wane mutum? Allah ya ce wa bisal masiru, makoma ta yi muni in ta zama wuta ce. Allah ka kiyaye. Sai Allah ya ce
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Na'am.
Ai ahla Makka, makiya Qur'ani da suke bautar gumakan na wancan lokacin da wanda suka bi musu baya. Sai Allah ya ce to ga misali, duriba masalun, an buga misali. Shi yasa ma bai ce masalan ba, sai ce masalun, saboda ismul fa'il ne, na'ibul fa'il, na'ibul fa'il. Sai zama duriba masalun, an buga misali da Allah. Sai Allah ya ce fastami'u lahu, ku maido hankalin ku saurara masu bautan gumaka. Duk wani mai bautan gunki a nan Allah ya kira shi ya zo ya saurari wannan misalin. Allah ne yake so ya buga misali, a zo a ji wannan misalin. Allah ya ce fastami'u la, ku saurari misalin gashi nan. Sai Allah ya ce wa huwa, ga misalin, innal ladzina tad'una min dunillahi. Kai, Qur'ani akwai usulubi na karantarwa. Sai ce innal ladzina tad'una min dunillah, lalle abubuwan da kuke bauta na koma bayan Allah, ai gairihi wa humul asnam, gumaka kenan ba. Sai Allah ya ce to shi in kana bautar abu a matsayin shine Allah, ai ya kamata ya zama yana da wani iko na musamman ba, ya zama dai ka samu dai Allah ka yana kashewa ya raya, yana arzintawa yana talautawa, yana tasarif, yana jujjuya al'amura ba.
No.
To sai Allah ya ce sun kuna ku gumakan da kuke bautan gaba ɗayan su ran kaca kaf, gumakan duniya haɗe su guri ɗaya.
Gaske.
Allah ya ce lan yakhluqu zubaban, Har abada ba su iya halittar kuda guda ɗaya ba.
Wane su? Gaske.
Wannan ai misali ne mai jan hankali. Lan yakhluqu zubaban, ba su iya halittar kuda ba. Ismu jins, zubab anan sunan jinsin su ne. In kana neman guda ɗaya kuma sai ce zubaba, zubaba kuda ɗaya kenan, zubaban kuma kudaje. Kuma sai ce ana ɗaura shi ya kawo alal muzakkar wal mu'annas, namijin kuda ma zubaba, ta matan kuda ma zubaba, duka. To shi yasa nake ga Bahaushe ma sai amfani da wannan ko a gun Bahaushe ai ba ta kudar mace ai ko a gun Bahaushe kuda kawai da namijin na mace duk kuda sunan shi ai. Ba kuda ba ko a ce wannan kudajiya ce ko duka kuda ne kawai, saboda ya kau sunan yana afkawa alal muzakkar wal muannas. Haka malam yace da namijin da ta mace duk kuda sunan su.
Gaske.
To wai gumaka fa har yanzu ba su halitta ko kuda ba. Yanzu ko a kimiyyance akwai ƙasa da ta taɓa halittar kuda? Ko da ana wani ya gogulin mana, ko za a samu a ce wata ƙasa kimiyyarsu da fasaharsu ta sa sun halicci ƙudan kuma daga babu. Shi ƙwarewa halitta da babu ka yi shi, daga babu ka yi shi. A ce wannan ƙudar made in America ce, a shi nan katan guda an halicce su, in kuna so a kawo muku ƙuda irin ta America ko ƙudar Ingila.
Ko ƙudan Rashi ko kuma ƙudar abin nan Faransa ko?
No.
Duk babu.
Wane su?
To a kimiyya ba iya ba, kai ɗan adam mai wayo da hankali ma baka iya halittar kuda ba, to gunki, balle gunki?
To.
Balle gunki kuma? Kai da kake da hankali kuma ka je ka ringa bautar abin da bai san ma me kake yi ba. Lam yakhluqu zubaban, ba su iya halittar kuda ba har abada. Allah ya ce walau wijta maqulahu, wai ko da gumakan sun taru na duniya gaba ɗaya kaf, ba su yi sassa halicci kuda ba. Li kalqi, kai Allah abun tsoro ne. Yanzu kudaje, ka dubi kudaje kawai. Ai mu yan Afirka shaida ne akan kudaye ko? Mun san su waye kudaje ai. Ka dube su kawai ka gani ta ya suke fitowa, daga ina suke fitowa, menene ke fito da su, sai ga su turum ga su. Su ma kuma halitta ne daga cikin halittun Allah. Yanzu ƙwaya ɗaya tak ake so a ɗaga kawai, gumaka su taru da Allah su yi ƙudan nan guda ɗaya, ba wai irin koren nan daguran nan ba, a'a, ƙaramin ƙudan kawai su yi irinsa guda ɗaya da Allah su taru. Walau ijta ma'ulahu, ko sun taru ba su isa ba, ba za su iya ba. Amma ga su Allah ya halitta su turum ga su nan. Sai Allah ya ce wa in yasluhum zubabu shay'an. Abinka da kuma matsala ta kafiri, gunkin wani gunkin in aka yi shi kuma sai a kawo irin karaman nan ta zuma, irin dusar zuman nan, sai su kawo sai su gina kunne su mar kunne da shi, ko kuma wurin ido in suka sa gwal sai su kawo karamar zuma sai su danna a kogon idan, sai su kawo gwal sai su ɗaura ko azurfa ta ciki, karama ce ta zuma. Kunnen ba sai aka yi shi na zuma. Ka san kuda kuma da zuma, kuda da zuma. To shi wannan kudan sai ya shiga ciki, in ya ji ɗan alamun zaki-zakin zumar ta jikin gunkin, to sai ya samu ya shiga. In ya zo ƙofa a rufe sai ya bi ta windo ya su cika ɗakin gumaka. Shi ne a nan Allah ya ce wa in yaslukum zubabu shay'an, idan kudajen suka shiga suna yagunar kunnen da aka gina na gunki na zuma su cira su cinye, hancin da aka yi na zuma su cira su cinye, idan da aka yi na zuma su kwakula su cinye. Allah ya ce in kudan suka shiga suka yi musu haka, sai ya ce la yastanqizuhu min, gumakan ba su isa su kore kudajen ba, ba su isa ba. Sai Allah ya ce to kawai a dunkule da ufa ɗalib Mai bautan gunkin shi ne kan yayi rauni ya lalace.
Gaba ɗaya ba. Gaske.
Wani matsalubu shi ma gunkin da ake bautan ya lalace. Da mai bautan da abin da ake bautan dukkan su lalatattu ne, in ji Alƙur'ani, da ufa ɗalib wal matsalubu. To kaga kenan ashe bautan gunki ma ya zama shirme kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya ce
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce ma qadarullah, kai kafirai ku ba su girmama Allah ba.
Gaske.
Ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haƙƙa qadarihi, matuƙar girmama shi. Iz ashraku bihi, tunda suke nema masa ababan tarayya. Malam yamtani min zubab, abin da wai kuda, kuda me aka yi kuda ma, amma baka iya kare kanka daga kuda ba ma. Wala yantasi minhu, za a gutsura a jikinsa bai iya hanawa ba, kuma ka je kana bautarsa.
Na.
Wanda ya bar Allah mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin komai da kowa, ka bar Allah nan kuma ka zo kana bautar abin da bai san ma me ake yi ba, baya iya kare kuda ma da ya haushi. Shi yasa Allah ya ce ma qadarullah, ƙyale su, ban san girman Allah ba hakka kadari, ba san girman Allah matuƙar girmama ba, san girmama shi ba. Inna Allah, lalle Allah laqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne. Allah ya faɗi siffar shi. Shi Allah ga inna na taukidi lalle, sai ce Allah, kaga Allah mai sunan Allah, mai suna Allahu, shi yasa wannan sunan bai ara wa kowa ba. Ko ina ka je kawai Allah ne. Duk wata kabila kawai Allah, kowace irin kabila in dai Allahu ne, da ka ce Allahu ya san waye Allah. Kowane irin yare fa.
Na.
Allah ɗaya ne kawai, sunan nan ba wanda bai san shi ba.
Shi ya sama ya shalanta ya ce hal ta'lamu lahu samiya?
Wane mutum?
Wai ka taba jin wani mai suna Allah?
Wane shi?
Wani kawai ya amsa sunan shi mai sunan shi Allah, ka taba ji? Duk shaidancin shaidani bai sai ya ce kansa shine Allahu. Sai dai ce gunki shine gunki, shine abun bauta, shine wane ne? Ko abun nan Fir'auna da ya tumbatsa. Kun taba jin Fir'auna ya ce ana Allah?
Ya rabu.
Sai dai ce ana rabbukum. Ni ne mai renon ku, ni ne mai kula da ku. Wa hadhihi lanharu tajri min tahti. Wannan kogin yana gudu ƙarƙashin izini na. Ana rabbukumul la'ali. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ba ku da wani abun bauta an ba ni ba. Amma ya isa ya faɗa mana, ya sani ai. Wani garajen haihuwa ɗa sai ya ce wa ɗan wai wannan Allahu sunan shi. Sakan sai wuta ta zo ta ƙone wannan yaron. Ta ƙone shi ƙurmus, wuta ta ƙone shi. Saboda haka ce Allah kawai ɗaya ne. Sai yasa nan ya ce la qawiyun, kuma mai ƙarfi ne shi.
Gaske.
Saboda haka ƴan uwa mu kiyaye Allah. Mu kula da ayyukan mu gyara ayyukan mu ji tsoron Allah. Duk aikin asha mu bar shi. Mu ji wa Allah safal safal ba zunubi. Duk wanda ya sai na aikin zunubi, yayi ƙoƙari ya nisance shi. Lokaci yayi, kar ka bari lokaci ya kure mutum. Duk daɗin sabon Allah ba shi, ba ma daɗi a cikin sabon Allah. Yanzu mazinaci daɗi me zai ji a cikin zina? Yanzu mai luwaɗi daɗin me zai ji a cikin luwaɗi? A zina ma ba a ji daɗi balle wani luwaɗi. Ko ba baka auna abin ba ne, ko da baka yi auna ma da kawai ka gani. A zina ma me aka ji balle wani luwaɗi, ɗan uwanka namiji. Ka ringa amfani da namiji ɗan uwanka? Ai lalaci ya kai lalaci.
Subhanallah.
Abin kawai in ka lissafa shi ma ka san ƙazanta ce ciki da waje.
Ai ba zai auna ba.
Ka ji ma'arar ma ya ce ba zai aunu ba ma.
Je karatu.
Ba zai lissafa. To saboda haka a bar shi kawai duk wani aiki na asha da rantsuwa a kasuwanci da cuta da zamba, kowane iri kawai mutum ya ƙoƙari ya jingine ya ce wannan alfarmar wannan watan ni dai na tuba. Kawai ya ce ya tuba. Shikenan sai ga Allah ya bi kuma. To Allah yana son haka. Shi yasa nan Allah ya ce wallahi a mai da hankali, mai suna Allahu ɗin nan da ƙawiri mai ƙarfin gaske ne. Kar ka yi danke ka.
Gaske.
Azizun kuma mabuwayi ne shi, ya buwayi kowa, ya buwayi komai. Ba baka san azizun ba sai ce galibun.
Gaske.
Mai gallaba ne shi, mai rinjaye ne. Duk abin da ya sa a gaba sai ya ci rinjaye a kai.
Gaske.
Saboda haka mu yi aikin alheri, kar mu rena komai kankantarsa. Yanzu a nan da muke zaune na akwai wani kullun shayi yake dahuwa ya kawo. Sai ya zuba kofi yana ta miƙa. Ƙila wannan aikin sai ga ƙila shi Allah yake jira ya kawai a samu a tsallake. Ba ga wani waliyi ba da ya mutu aka yi mafarki da shi, ya uku haɗu da Allah, aikinka wanne ne ka samu ya fidda kai? Sai ce kai dakata, ba magana aiki yake ba. Allah ya fita haka. Sai ce wallahi ka san inda na samu na tsallake? Ya ce ina rubutun Qur'ani ne wata ran na dangwalo tawada da alƙalami na zan rubuta, da in dangwalo sai wani kuda ya hau kan alƙalamin yana shan tawada, ya ce sai na tsaya kawai. Na saurara kudan ya gama shan tawadar sai ya tashi, sai na maida na dangwalo wani. Sai Allah ya ce dalilin wanda ya ji kaina. Dalilin kawai wannan Allah sai ya ji kaina. To kaga aikin alheri ba a rena shi aikin alkhairi. Yanzu na gashi wani fiya wata ya so ana ta ba mutane suna shi. Ko irin wannan karkare na aikin alheri shi Allah ya taimake mu. Azizun Allah mabuwayin sarki ne. Za mu ajiye a nan gobe sai mu ɗora insha. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu dukka, na kuskure ko tuntuɓan harshe gazawar mu ne Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim. Me kace?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin, amin.